Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon irin yadda 'yan sanda jami'an tsaro suka yi wa Ɗan Bilki Kwamanda jina-jina, wanda kuma dai daga bisani Ɗan Bilki Kwamandan ya fito ya marda martani akan cewa Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, shine dai yasa aka yi masa wannan mummunar jina-jinan. Sai dai kuma kazalika dai sai dai ku je da gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Uba Sani, shi ma dai ya bayyana akan cewa ba shi da masaniya, kuma kazalika wa'annan wanda ke ikirarin cewa 'yan sanda ne suka kama Ɗan Bilki Kwamanda suka yi masa wannan jina-jinan, ya ce cewa ba shi ya saka su ba, kuma kazalika ba shi da masaniya da faruwan wannan lamari. Sai dai masu sauraro, muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin ganin irin yadda aka yi wa Ɗan Bilki Kwamandan jina-jina, da kuma irin yadda bayan Ɗan Bilki Kwamandan ya kasance, da kuma wasu kalamai da Ɗan Bilki Kwamandan yake yi. Sannan kuma da ƙarshe dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyon, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyon.
Yana clear, Abdul, yana clear. Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi.
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Eh? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon Wallahi ba na zagin.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi? Eh? Me yasa?
Ba na zagin sa. Ba na
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna? Sa'an ka ne?
Wallahi ba na zagin sa. Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin sa.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Ɗan iska shege. Kana mun musu? Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down, kneel down.
Ina da Ina da siga.
Kneel down. Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da Ba na zagin.
Eh? Me yasa?
Ayi haƙuri.
Shege kawai, kana zagin gwamnan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina. Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne? Are you from Kaduna State?
Na daina.
Za ka riƙa zagin shugaban wahalar da muka yi.
Na daina. Wannan kusan duka da kuke gani, 'yan sanda ne suka yi min shi, suka zo suka ɗauke ni, suka kama ni, suka samu handcuff, suka ce me yasa nake zagin Uba Sani. Kaga kenan Uba Sani ne isa aka yi min wannan wulakancin, duka da bulala, duka da ko ina. Haka suka je bakin ruwa ma, suka je suka ce za su kashe ni, su jefa ni a bakin ruwa a banza. To wannan duk abin da kuke gani dukansu ne, 'yan sanda ne. Daga ƙarshe bayan sun mun abin da suka mini, suka sake ni, sannan na zo. Amma abin da zan iya gane, ya zan gane wasu daga cikinsu, sannan kuma zan gane wajen da suka zo suka ɗauki mukullin handcuff, suka ɗauki mukullin handcuff, suka kwaɓe mana handcuff. Daga ƙarshe kuma suka ajiye ni, sun mun wulaƙanci ƙarshe. Kaga kenan ma'ana Uba Sani ne isa a yi mun wannan, tunda shi suka ambata har suke cewa ma zan je wajen. Suka yi mun bidiyo suna duka na, suna bidiyo suna zagi na, suna cin mutunci na. To duk wannan abin da kuka gani dukan 'yan sanda ne, da bulala da hannu da ƙafa, haka suka dinga duka na ina da ko ina na, saboda suna magana cewa mai dalilin da nake zagin Uba Sani. Sai ka sake ɗaukan nan. Saboda kaga shi yasa aka yi mu, don haka in ma da kashe ni za su yi, Uba Sani ne isa a kashe ni.
Masu sauraro, kun dai ji daga bakin Ɗan Bilki Kwamanda irin mawuyacin halin da ya shiga. Bari dai kuma mu ɗaura da wasu sauran rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta dai sauke farashin man fetur ɗinta a ƙasar. Gwamnatin Nijar ta sanar da rage farashin man fetur domin amsa kiranye-kiranyen da ƙungiyoyi da al'ummomi suka yi mata. Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin cewar har yanzu da sauran rina a kaba, don rayuwa ta yi tsada sosai a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar.
Sanarwar rage farashin man fetur ta fito ne kwatsam a matsayin bazata, duk da cewa gwamnatin mulkin sojin Nijar ta kafa kwamitin da ke nazarin rage farashin kuɗin man. Sanarwar ta ce an rage farashin man fetur ɗin ne dai daga sefa 100 da dala 8 zuwa 100 ba tamma 1, yayin da man diesel aka rage daga 133 da tamma 3 zuwa 123 da tamma 3, inda dukkaninsu aka samu ragowa ta tamma 50. Wani daga cikin masu manyan motocin ɗaukan kaya, duk da bai so a naɗi muryarsa ba, ya ce zargin zai musu amfani sosai domin suna sayan man diesel har lita 1000, saboda haka za su ga rage a zahiri. A fannin 'yan ƙungiyar masu motocin jigilar jama'a, ta bakin sakataren su wato Alhaji Munka'ila Umaru kuwa, sun yaba wannan rage farashin kuɗin man fetur ɗin da man diesel ɗin da aka yi a ƙasar ta Nijar. Ita ma ƙungiyar ƙwadago ta UTAN ta masu harkokin sufuri da gwamnati da Gamati Muhammadu ke jagoranta ta yaba da ragin man fetur da gwamnatin ta yi, amma sun yi zaton cewa rage farashin zai fi haka. Su ma direbobin tazi ba a bar su a baya ba wajen bayyana irin nasu ra'ayoyin kan wannan mataki. Sai dai masu nazarin harkokin yau da kullum irin su Ari Bulama da ke koyar da aikin hannu ya ce ba rage kuɗin mai ne ya kamata a yi a cikin ƙasar ba, kamar yadda mutane da dama suka yi fatan ganin rage farashin ya fi haka. Amma akasarin jama'a sun yaba matakin da hukumomin na Nijar suka ɗauka, saboda ganin su alamu ne na sauraron kukan al'umma waɗanda suke ganin cewar nan zuwa gaba za a iya samar da sauƙin rayuwa ga al'umma ta ƙasa baki ɗaya. Dubannin al'umma dai sun yi gagarumin jin daɗi da kuma bayyana farin cikin su akan wannan rage farashin man fetur ɗin da gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka yi, inda ma dai suka bayyana akan cewa tabbas wannan yana ƙara nuni akan cewa eh, tabbas gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar tabbas fa tana jin kuka, kuma kazalika tana jin koke-koken al'umma, domin fa wannan rage farashin man fetur ɗin da aka yi, an rage shi ne bisa bazata, domin babu wani ɗan ƙasa da ya yi tunanin cewa za a waye gari da wannan tashin rage farashin man fetur ɗin da gwamnatin CNSP ɗin suka yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda hakan kuma ya yi matuƙar gagarumin sanya farin ciki a cikin zukatan al'umma, musamman ma dai masu goyon bayan mulkin soji na ganin cewa eh fa tabbas wannan gwamnati ce da ta zo take jin koke-koken al'umma, ba kamar gwamnatin da ta shuɗe a baya ba, al'umma su ta koke-koke amma kuma a gaza mai kulawa da su, ballantana ma har a fara ɗaukan matakan da suka dace. Haka kuma zalika dai Jamus ta yanke ƙauna da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce Jamus ba za ta ci gaba da kulla alaƙa da Nijar ba saboda rashin yardar da ta shiga tsakanin ƙasashen guda biyu. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce Jamus ba za ta ci gaba da kulla alaƙa da Nijar ba saboda rashin yardar da ta shiga tsakaninsu da majalisar mulkin sojin ƙasar. Baerbock ta bayyana hakan ne a lokacin da take ganawa da shugaba Alassane Ouattara na ƙasar ta Cote d'Ivoire a ziyarar da ta kai a yankin yammacin Afirka. Baerbock ta ƙara da cewa duk da rashin aminci tsakanin ɓangarorin biyu, Jamus ba za ta dakatar da tallafin jin ƙai da take baiwa al'ummar Nijar ba saboda suna da hannu cikin abin da ya faru. Kamar yadda ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa dakatar da tallafin da take baiwa ƙasar ta Nijar ba saboda ta fuskanci cewa al'ummar Nijar saboda ba su da hannu cikin abin da ya faru. Hakan ne yasa suka bayyana kan cewa za su ci gaba da baiwa ƙasar tallafi domin abin da ya faru da kuma datse hulɗa, al'ummar ƙasar ba su ba ne dai suka yi bore kamar yadda suka yi wa Amurkawa da kuma yadda suka yi wa Faransawa. Tun dai a ranar 6 ga wannan watan da muke ciki ne Jamus ta sanar da kawo ƙarshen ayyukanta a sansanin sojin saman Nijar da ma kammala janye sauran goman dakarunta zuwa nan da ranar 31 ga watan Agustan shekara ta 2024. Tun bayan da Nijar ta fuskanci juyin mulki a bara, sojoji da ke mulki suka yanke hulɗa da tsohuwar uwar gijiyar ƙasar Faransa da ma sauran ƙasashen yammacin Turai, inda suka fara dasawa da ƙasar ta Faransa, wanda kuma duka yanzu dai abubuwa suna ci gaba da tafiyarwa Jamhuriyar Nijar din daidai cikin ikon Ubangiji, domin dai alaƙa dai yana ci gaba ne da ƙara ƙarfi tsakanin ƙasashen Nijar da kuma ƙasar ta Rasha da Turkiya tare da ƙasar ta Iran, wanda a halin yanzu dai abubuwa da dama dai suna ci gaba da ƙara kulluwa, dangantaka da alaƙa da kuma hulɗa na ci gaba da ƙara ƙarfi a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Wanda kuma al'ummar dubbannin al'umma 'yan Nijarawa dai suka bayyana kan cewa eh, tabbas suna gagarumin matuƙar jin daɗi da kuma farin ciki irin yadda suka ƙulla alaƙa Irin yadda so kulla alaka da ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta Turkiya, wanda dai halin da ake ciki dai akwai wasu muƙarraban Turkiya da suka garziyo zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ƙara tattaunawa. Wata babbar kotu shari'ar Musul idan kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya a jihar Kano, kotu dai ta tuhumi matashin da ya cinna wa mutane wuta a masallaci a jihar Kano. In ba ku manta ba dai a watannin da suka gabata inda wani matashi ya cinna ma wasu masallata wuta suna sallah, inda dai sai da a lokacin da mutum ɗaya ne ya mutu, yayin da aka garzaya da sama da mutum 22 zuwa asibiti, wanda kuma daga baya sai da akalla sama da mutum 18 ne dai suka riga mu gidan gaskiya. Wata babbar kotun shari'ar Musulunci ta karanta wa Shafi'u Abubakar, matashin da ake zargi ko kuma mu ce wanda ya cinna wa mutane wuta a masallaci, tuhume-tuhume guda huɗu da ake yi masa, waɗanda suka hada da zargin sanadiyar kisan mutum 23 da gangan ta hanyar cinna musu wuta a masallaci a garin Gadan, wanda aka fi sani da Larabar Abasawa, cikin ƙaramar hukumar Gezawa da ke jihar Kano a ƙasar ta Najeriya. Sai kuma tuhuma ta biyu, yunƙurin kisan wasu mutum biyu a ranar 15 ga watan Mayun shekara ta 2024 a garin Gadan. Sai kuma tuhuma ta uku, raunata wasu mutane ta hanyar watsa musu fetur a masallaci, lamarin da ya sanadiyan haifar musu da mummunan raunuka a jiki. Sai kuma tuhuma ta huɗu, kona masallaci da abubuwan da suke ciki. Alkalin kotun Ustaz Halhalatul Kuzais Zakariya ya tambaye Shafi'u Abubakar wanda ake tuhuma ko ya fahimci tuhumar, sai ya amsa da cewa eh, ya fahimta, tare da tabbatar da cewa lalle haka abin yake, kuma nan take dai ya amsa laifinsa. Babban kotun shari'ar Musuluncin ta ɗage zaman sauraron shari'ar zuwa ranar 1 da 2 ga watan gobe na Agustan shekara ta 2024, inda ake fatan kotun za ta yi masa hukuncin kamar yadda masu ƙara suke nema. Domin fa dubbannin al'umma ma, musamman ma dai daga jihar Kano, sun fusata gagarin ma matuƙa akan cewa ta yaya za a tabbatar da irin waɗannan abubuwa da suka faru, amma kuma wai a ce har yanzu dai a tsaya ana ci gaba ɗaukaka ƙara, kuma a ce har yanzu ba yanke masa hukunci ba. Wasu ganin suke fa wannan cin kafan da ake yi karfa zuwa samu matsala, wata hukuma ta humara ta ce za ta shigo ciki. Wasu kawai ganin suke fa tunda an tabbatar da cewa ya riga da ya kashe shi ma, kawai gwara a kashe shi nan take kawai, ko kuma a rataye shi kamar yadda dokar ta tanadar akan cewa duk wanda ya kashe shi ma dai a kashe shi.